Hakika ina matuƙar yabo da godiya ga mijina saboda miji ne mai fahimta fiye da kowane miji da yake kula da matar shi, domin kuwa ya fahimce ni sosai da sosai. Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da warhaka kuma barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Daga Mujallunmu. Shirin da yake nutsawa tsam domin kawo muku ƙayatattun labarai daga bakin mai ita daga cikin shirin da ake tattaunawa da jarumai da kuma shahararru a duniya. Kai tsaye a cikin shirin namu na Daga Mujallunmu daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Gidan TV da ya saba kawo muku ƙayatattun labarai domin farin cikin ku da kuma nishaɗin ku, domin kuma faɗakarwa da kuma ilmantarwa a gare ku. A yau ma gidan TV namu na AMD TV Hausa mun sake dawowa cikin shirin namu na Daga Mujallunmu, inda muka ɗauko muku shahararriyar tsohuwar jarumar Kannywood wato Mansura Isa, wadda sunan ta koma Mansura Sani Danja, wato uwar gida ga Sani Musa Danja, shahararren jarumin Kannywood sannan kuma mawaƙi. A tattaunawa da suka yi da BBC, ta amsa tambayoyi da dama, inda yawancin tambayoyinta bayani ne akan yadda take kula da iyali da kuma yadda mijinta ya fahimce ta akan harkar da take ta NGO, wato taimakon da take zagayawa ƙauyuka tana gudanarwa. A cikin tattaunawar sun tambaye ta da cewar shin yaushe Sani zai ƙara miki kishiya? Sai ta amsa a cikin dariya da raha take cewa babu rana ballantana wata. Sai suka tambaye ta da cewa wace ce babbar ƙawarki a masana'antar Kannywood? Sai ta ce kowa ya sani, Samira Ahmad. Sai suka tambaye ta idan muka dawo ɓangaren abinci, farfesun kaza kike so ko kuma gasasshiyar kaza? Sai ta amsa da cewar gaskiya ba na son fried, na fi son farfesun kaza saboda ni gaskiya ba masoyiyar gasasshiyar kaza ba ce. Sai suka ƙara tambayar ta ko kin yi tafiya da takalmi mai tsini? Sai ta amsa da cewa ƙwarai da gaske. Sai suka ƙara tambayar ta da cewa ko ya taɓa kayar da ke? Sai ta ce a'a, ban taɓa ba, amma dai na taɓa gurɗewa. Tana dariya da fara'a take amsa tambayoyin. Daga bisani sai suka ƙara tambayar ta da cewar ya kike haɗa aiki da kuma kula da iyali? Sai ta amsa cikin fara'a da murmushi kamar haka. Gaskiya is not easy, shi yasa ma na daina harkar fim saboda yawan tafiye-tafiye da muke haka, yau muna kaza, yau muna kaza, yau muna Abuja kaza, duk wani abin shine sai yasa na daina harkar fim saboda in samu lokaci isasshe wanda zan kula da iyalina. Amma sai dai kuma wani aikin NGO da nake is little bit similar da shi wannan harkar fim, sai dai kawai shi kamar bana fitowa a cikin fim ne saboda muna zuwa ƙauyuka ne mu taimaki mutane haka, mi can mi can mi can haka dai garuruwa da dama haka. Amma kuma dai abin da nake gode wa Allah shine na samu miji mai fahimta, dole ne na in ce mishi ma na gode. Tsakanin kyankyaso da ɓera wanne kika fi jin tsoro a cikinsu? Sai ta amsa da cewar ko ɗaya, saboda ba na jin tsoronsu. Saboda duk wani ɗan Afirka Ya saba da su, saboda wani lokacin za su wuce ta kafar mu, sai dai mu ɗan kafa kawai su wuce. Gaskiya bana jin tsoron su. Ya kike ji idan kika hau jirgi? Suka ƙara tambayar ta, sai ta amsa da cewa lala wayyo Allah na, ba daɗi. Da wallahi ba zan taɓa daina jin tsoron hawa jirgi ba, saboda akwai fargaba da tsoro. Ai kowane irin jirgi aka kama zan iya sabawa ba. Sai suka tambaye ta, shin ko an taɓa marin ki? Sai ta amsa da cewar yayana ya taɓa kama ne mun duka. Akwai lokacin da ne wani rashin ji, to sai ya bari mamana ta yi tafiya, sai ya kama ne mun shegen duka. Ba zan taɓa mantawa da wannan ranan ba. Wani shirme ne kika taɓa yi wanda yake baki dariya ko baki taɓa mantawa da shi ba? Sai ta ce kai, gaskiya shirman da na yana da yawa ma ba za su irgu ba, saboda na taso ina da ƙiriniya sosai haka, saboda ban taso a gaban iyayena ba, na taso a gaban sista ɗina ne a ƙofar Kabuga. To na yi irin yawan faɗa da 'yan daba da waye, kai shirme daidai da yawa dai haka. Yare nawa kike ji a rayuwarki? Sai ta ce na iya Hausa, na iya Yarabanci, Nufe kaɗan kaɗan nake ji, haka Ibo ma kaɗan kaɗan nake ji, sannan ina jin Turanci, sai kuma Arabic shi ma kaɗan kaɗan, sannan kuma ina ɗan jin Indiyanci haka kaɗan kaɗan, ba sosai ba, saboda idan aka min magana da Indiyanci ina iya amsawa kaɗan, wani kuma kawai sai dai in yi shiru ko kuma dai in ba da amsa da Turanci. Sai kuma yanzu ina son in koyi Korean da kuma Japanese kenan, irin su kirik ɗin nan. Menene sirrin zaman aurenki? Sai ta ce haƙuri, jajircewa, kau da kai, sai kuma a da haƙuri dai, wani haƙurin na gaba. Shin kin taɓa kama saƙon text na mata a wayar mijinki? Sai ta ce da dama, saboda kun ga shi ai ɗan kyakkyawa ne, ɗan fari-fari, kuma akwai ɗan canjin shi a hannu, sannan kuma shi star ne, tauraro ne, wato kin ga dole 'yan mata su dinga ɗan kai hari haka, suna ɗan soso ɗin nan, ko da ce shi bai musu ba, su ma za su mishi. Idan kika gani ya kike yi? Sai ta amsa cikin dare take cewa idan na gani sai na tambaye shi wannan wace ce, sai ce ke manta da su, a cikin buhu buhu nan ne wanda na zazzage, to yanzu kuma wasu sun mammakale, to shine har yanzu ba su gama fita ba. Ya kike yi idan mijinki ya yi fushi da ke? Sai ta ce wani lokacin sai in kalle shi in ci lalla dube shi, wai ya yi fushi kenan. Idan kuma abin ya kai kwana ɗaya, kwana biyu, to sai in tura mishi abokan shi. Idan abin irin normal abu ne normal wanda za a iya gayyatar abokai a ciki, sai na faɗa musu su roƙe shi su ba shi haƙuri. Idan kuma abin na ga he's serious, sannan kuma ba za a iya involving friend a ciki ba, sai in tura mishi sisters ina su ba shi haƙuri, sannan kuma su ce in durƙusa har ƙafa in ba shi haƙuri, sannan kuma in ce mishi ba zan ƙara ba. To sai ga wani lokacin kuma abin ya zo ya wuce. Wata shawara za ki ba wa masoyanki? Sai ta ce shawara ta guda ɗaya ita ce, kuma dai ta yi kama da nasiha, sannan kuma dai a barta a matsayin shawara, shine mu zama masu tsoron Allah, sannan kuma da taimakon na kusa da mu.
Mu duba mu gani hagunmu da damanmu, waye yake da buƙatar taimako a kusa da mu, mu taimaka mashi da ₦5 wanda zai taimake shi a cikin rayuwar shi. Hakan zai sa a ga an samu soyayya da kuma shaƙuwa tsakanin al'umma. Wannan ita ce shawara ta da nasiha ga masoya na baki ɗaya. To Hajiya Mansura Isa, mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Daga nan kuma za mu tattara mu kwashe tabarmar shirin namu, mu tattara mu fece. Kar ku manta dai kuna sauraron shirin naku ne kai tsaye daga gidan tibin namu na AMD TV Hausa, kuma a cikin shirin namu na Daga Mujallunmu. Domin kasancewa da wannan shirin a koda yaushe, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode, AMD TV Hausa ta ku ci.